Masu bibiyar social media sun ji wani ɗaya daga cikin malamanmu na sunna da shi ma aka yi wa kisan gilla. 'Yan ta'adda suka faɗa gidansa suka kashe shi ƙarfe 2 na dare. Yi mai mugun bugu a kai, soka mai yuka a wuya har ta kakkare gaɓoɓin jiki ne da harbi ne gaban matar shi. Kuma ba su ce mata ba, sun tsaye da shi ta kalli abin suka ƙara ta'addancin da suke yi suka fita. Ta ruga da gudu, makwabcin shi wani injiniya tana ta kuwa zuwa kawo mata agaji, ga abin da ya faru da wani, ya kai shi asibiti. Ko da aka kai shi asibiti yana da rai, yana motsi, bai mutu, amma dai a asibitin kafin likitoci su kai shi ya rasu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka gafarta mishi, ka yi mishi rahama, ka yafe mishi, ka yalwata mishi kabarin shi. Ya Allah, ka haskaka mai kabarin shi, ka canza mai gida wanda ya fi gidan shi, ka canza mai iyalai wanda suka fi nashi, ka canza mishi mata waɗanda suka fi nashi. Muna roƙon ka Maɗaukakin Sarki ka zamo khalifa cikin iyalin shi. Wannan dai ba za a bari ba a fasa. Ka ji ai Bahaushe ba ma gehen ake Bahaushe ya ce ma abin faɗa ba ya faɗa, in kaga ana a buge a kashe, hujja ta kare, ba za a bari. Haka nan za a mai rabon gani ba zai gani, wanda bai da rabo zai yi shahada. Duk zunuban ku kwashe kwasa can bisa kan shi kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare, ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Na biyu, abin murna ne da jinjinawa da yabawa da kuma ƙalubale ga wasu. Abinda ɗaya daga cikin 'yan uwan da muke sallah da sunan yayi shi Alhaji Garba. Ba yayi bane don abu, amma abin a zo a gani ne. Kuma a irin lokacin da muke ciki yanzu, irin abin da ake buƙatar masu hali kenan, ire-ire ne da suka fi shi da asara guda da shi da suke ƙasa gare shi su yi, da ma gwamnatoci abin da wanda ake buƙata, amma ya gagara. Kaga ba ƙaramin alheri bane wannan. Irin yanayin da ake ciki yanzu, a ce wani ya ware dukiyar shi ya sayo abinci ya fidda, ba don ya ci riba hannun mutane ba, don ya ci riba wurin wa? Wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba ƙaramin abu bane a ce kullum za a rinka auna wa mutane shinkafa da masara har tsawon sati 2 ko ma zuwa sati 3. Kaga ba ƙaramin abu bane. Kuma a ce an buɗe wuri biyu da ake yin wannan da wannan area masallacin da muke da kuma bakin can kasuwa wajen 'yan manja. Kaga ba ƙaramin aiki bane ba wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri. Kuma muna roƙon ka Allah ka ƙara albarkatar dukiyarsa, ka ƙara buɗa mai, ka yalwata mishi, ka tsare shi, ka kwantar da hankalin shi, ka biya mai buƙatunsa na alheri duniya da lahira. Muna roƙon ka Allah ka shiryar da shi, ka tabbatar da shi akan shiriya, ka yi mai kyakkyawan ƙarshe, kuma ka nuna mai haske da alkhairi wannan abin da ya tuna duniya kamar ya huta. Saura masu hali iri ne da waɗanda an kasa da shi da na sama gare shi, to ƙalubale. Kajin da ake. Gwamnatoci haka ya kamata, abu ne wanda ya kamata ce gwamnati ta yi, ana cikin halin kaka nake yi. Gwamnati sai ta kwaso abu sai ta kawo, sai a raba talaka kuma a farashi mai sauƙi. Masu kuɗi haka ya kamata su. Irin wannan ya sami iri ne gabas ga garin Sokoto da yamma da kudu da arewa da tsakiyar Sokoto. Mutum nawa kenan? Mutum biyar. Kaga za a rage abin da ake ciki. Kowa sani, ba sai an faɗi, da wanda aka da wanda bai da masu mulki da wanda ake, kowa ya san yanayin da ake ciki. Da na birni da na ƙauye. Kowa ya sani. To babu abin da ake da buƙata yanzu a yanayin da muke ciki a Najeriyance, musamman mu arewacin Najeriya, irin ilmantar da mutane addini su, musamman tauhidi da aƙida. Ka ji iskan da Allah ta buga yanzu, ba a san inda ake. Sannan na biyu, taimaka masu hali, gwamnatoci da masu hali, 'yan kasuwa da manoma da masu kiwo da 'yan siyasa su taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Tun daga danginsu zuwa maƙwabtansu zuwa waɗanda da suna da buƙata da wanda ya kawo kai ne roƙo. Babu abin da yanzu ya yi waɗanda abubuwa guda biyu. Babu shi. Ciyar da mutane abinci ne ma ɗanye ma da kuɗi, ko ka ba su kuɗin saye, ko ka yi wa mutane dalili hanyar da za su bi su kai su samu abinci. Ana cikin halin kakani ke ba sai na faɗa. Baka san iyakar waɗanda ka tashi in an ci so guda ba a saka ci sai gobe. Wanda ake cin makami a ciki da sai 12 na rana ko ƙarfe 2. Kuma kar ka zo ka ga abin da za a ci ɗin.
Kakka zo ka ga yaya abin yake, kuma haka nan ita tafiya. Baka san iyaka yanzu tsakanin matan aure da zaurawa da ƴan matan da suka faɗa kansu zina ba, saboda yanayin da ke ce ba mai taimaka su sai su faɗa kansu. Baka san iyaka. Baka san iyaka ɗa namiji magidanci da saurayi da kaza wanda ya kaɗa kai da wata mummunan hanya yanzu don me yanayin da ake ciki, ƙarancin imani ne da tsoron Allah ne da hankulin shi. Wannan babban abu ƙwarai da gaske, ina ma masu halin su koyi da wannan. Ya fi duk wani abu da za a yi yanzu. Dan kana da targeting za ka kai wani maka ko umra, kuɗin maka yanzu da ka ba wani kujera hajji ya je maka. Wannan miliyan 2 da wani abu ta saba miliyan 3. Ka sai abinci ka raba ma talakawa daga dangin ka, makwabtanka da sauran unguwa da gari. Ya fi ka kun ka ba wani ya je maka. Ya fi ka ba wani ya je umra. Lura ake yi. Ana lura da abubuwa, akwai abubuwan da in an ka zo lokaci kaza to yin kaza ya fi kaza. In ana lokaci kaza kowane abu na da nashi. To amma ana lura wani yanayi ake ciki yanzu. Ana halin yunwa da kishin ruwa da ragga. To ba magana ake yi a kai wani maka, kai wani maka. Magana ake yi a ba mutane abinci. Allah saka shi da alheri. Ko ya haƙuri, kaga so da dama mu ɗalibai mutane gani suke kawai ba mu magana sai abu ya faru kawai a yi ma wani kaza a yi mai kace-kace da sauransu. To kuma kaga ba haka ba. Allah ya sauƙaƙa ya tsare. Ya yawaita mana irin shi. Waɗannan su ne abubuwan da nace zan yi. Kaga wancan abu ne na damuwa. Ba damuwa, amma shi wannan bawan Allah alkhairi ne gare shi. Aka kasa ta dalilin addini kuma yana akan tafarki madaidaici, shi abin nema ya samu gare shi. Iri ne a zahirance da suka bayyana a nan Najeriya, malamai biyar kenan aka yi ma haka da su akan addini, nan ɗan mai shiya a nan Sokoto. Ka je Kano aka yi Malam Jafar, aka yi ma Albani Zaria. Shidda ma kenan. To tsakaninsu da wannan akwai wasu malamai biyu da aka yi ma. Kaga biyar kenan. Sannan shi yanzu shidda kenan. Waɗanda aka sani, tabbatu wanda ba a sani ba can suna can cikin rububi. Wannan ba wani abu ba ne, tarihi ne ke maimaita kanshi, wanda duk Allah ke so ya ɗaukaka ya samu gafara haka yake shi, don haka su Umar haka suka samu, su Usman haka aka yi musu, su Aliyu haka aka yi musu, Husaini, Alhassan ma har Alhassan ne haka aka kashe shi. Ka zo cikin tabi'ai su Ibn Musayyib haka aka yi mai yankan rago ta bayan wuya. Ka dawo baya baya cikin a'imma, kaga Alƙadi Iyad da kake jana magana mai Ashifa ɗin nan, kashe shi aka yi. Saboda miyagun malamai sun yaɗa mugunyar aƙida, masu mulki suka karɓi abin. Aka yi ta fama, ya yi inkarin wannan malamin da ya zo da matace a ina. Mabiya ne suka tafi suka kashe su. Ɗauki Alƙadi Iyad da kake ji mai Ashifa, ko Ashifa shekara 900 da wani abu da so shi yanzu. Malam ba amma san inda aka yi da kashi sai bayan wajen shekara 100 da wani abu aka gane inda kashi. Alƙadi Iyad dai mai Ashifa guntu guntu suka yi. Wankan gawa, sallah da kafani, ba abin da aka yi ma Alƙadi Iyad. Suka gina rami, suka turbuɗe, suka ƙara. Don me malami suka zuwa da bata ya wace ya ci a ina bai yi. Haka nan ne ake ba a bari, ba a barin faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya har da duniya ta tashi. Haka ake kuma da dukkan gaina wannan ƙarya ke, abin da yake faɗa ke. Ko abin da dukkan gaina wannan, ko abin da shi shirye yake, ko shi kawai. Dan shi Malam Jafar da suka fara mai aka likafani aka fara aika. Ka ce ya riƙe gani kafani na ya an kashe shi wanda za a wuce shi. Ya ce ma yaro ai ko kuka ce waje ko da su ba ko wani wani kuma ya ce da ba wasu matan ku ai ku zo da kanku ku bani. Ya ce ma direba ne to ka daina tuka ne yanzu saboda ana targeting ɗinka a tashi hannu na hannu. To kai wannan da yana tsoro ya sannan ma zai ce na sauran abokai a riƙa cika mota, sai ce ma direba ma ce ya rinka ja direba ce amma na ce a ya ne. In zai na Kaduna ce Kaduna ne ga yadda zan bi ga wanda zan bi. In zai na Maiduguri ce Maiduguri, in Bauchi ce ga inda zan bi, ga inda zan bi. Saboda fita abin ake so san alaƙa su da Ubangiji. Wani da ya ce ba da jikan mala an sassauta ba saboda wallahi makiya sun yawa. Ya ce ina kake sallar subahi? Malam Jafar ya ce masallaci ka ce ka daina tsayi sahun gaba, ka a tashi ka a harban jini ya tafi ka. Kamar an gaya mai abin da zai faru. Ka alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya tsare. Na.
Wai akwai wani abu da aka sa cikin gida ko shago na tsari.
So mai tambaya na tambaya game da abin da ake sa cikin gida ko shago na tsari, meye hukuncin shi? Ba daidai ba ne, haramun. Balma wannan yana cikin abubuwan da suke kaiwa zuwa ga shirka, shirka ne da Allah. Ba a sa wani abu cikin gida a rataya ko a yi gini da shi ko a yi filasta da shi ko a sa asiri ko a gina rami a sa da an baka an ce sauka ba. Ba a yi wannan. Kaga kenan mutum ya ɗauki tsari yana da wannan. Shi ko tsare mutum daga abubuwan da ba daidai ko da rayuwa ba ta so ko kaza daga Kake wannan ka je wurin malami da suna kana son baka abin da zai zama tsari a gidanka, ya ce ma ga doka kaza ko kaza ko kaza, ka rabu da shi kai kana zata mai alkhairi a shekara shi ba mutumin kirki ba ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. Tsari gidanka kullum a riƙa karanta suratul baqara in ana sa gidanka kullum a karanta suratul baqara, in ma kai, in ma ɗiyanka, in ma matanka, in ma wani da azo na gidanka, gidanka yake kake ɗaukar nauyin shi, ko kuma a riƙa play ko ga waya ko ga MP3 ko MP4 ko wata receiver ko kaza. In kullum bai samu to duk bayan kwana 3 a yi wannan a gida. Duk bayan kwana 3 a yi wannan filin gidanka, falonka, ɗakunan gida, makewayi ne aka za a sa ko ina, duk bayan kwana 3 a yi. Shedan da kai ne annabi ce yana gudu gidan da ake karanta suratul baqara. Shedan da kai ne balle shedan na wani, balle shedan na mutane. Ka ji abu na farko, shi abin da ake. A ko mu ce na biyu, na farko daga sanda ka tare gidan, in haya ne ko naka ka gina ko aka baka, daga ran da ka tare ka kai kayan ka komai, kana shiga ka yi a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin min sharri ma khalaqa. Annabi ce duk wanda ya sauka wani masauki ya karanta wannan addu'a, ka san ma'anarta kuma ka yarda tana aiki, ya ce ba abin da zai cutar da shi, ka tashi a inda ka sauka, akan hanya ne mota ta sauko, ofis ɗinka ne, shago ne, masallaci ne, majalisi ne, ina ne, ka zauna bismillah a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, ya zama ne Allah sai da ta gobe yau kan Allah ya ko wata ba sai ka fita. Haka ake to gidan har ka bashi ɗaya da iyali, kamata ka duka gaya musu da mun zuba kaya mun je mu duk wanda ta za ta zauna kaza. Ƴan yaran da suna kai 10 dama ana karanta da su makaranta ingantatta haka za su. Ƴan ƙanana ba matsala ka kai musu addu'a nan da ake neman musu sani na safe, u'izukum ko u'izukuma ko u'izuka bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lamma. Shi ake ma yara ƙanana da bayan su bayan ka tofa musu, bayan la'asar ka tofa har da suka girma. Ko gidan da ake fito su ɗin jarirai ka sa kaza ba a ci, ko sun fara shiga sai a zai ce wannan mai ya asali za ka cuci abin. To shi ake yi. To sannan a biyo duk bayan kwana 3 baka, in ana iya wa kullum baka, to kaga ba sai da kana cikin gidanka ka ji wani ɗan jin tsoro, ko kamar ana mace ana jin sabon wani abu, ko gashin jikin ka tsinka na tashi, ko matarka ko yaran ka ce mu muna jin daɗi, muna jin cikin dare muna jin wani motsi. To da an ji wannan motsin dan na ayatul kursi da yake ka gaya masa cewa kun ji haka nan, a ɗaga murya kawai ta'awuzi da basmala da ayatul kursi zaka ci shaytan ne za su ci. In kai kake jin tsam kawai ka danna ayatul kursi ka tada karatu kawai zaka ci. Kana da wata waya wuri ka kona ka tada ayatul kursi zaka ji cin shaytan ya wuce ne. Haka ake tafiya. Zaka yi ta addu'a ta gida ga ta shiga to ina kowa casu kawai, falo casu, ɗakin mata casu, ɗakin yara cashewa, mota casu, ofis casu, shago haka. Ko gona wani mutum wai da ake ba sai kunna waya ko ya san sani samu shi ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Na'am. Alaikum salam.
Akwai wasu magunguna da ana sayarwa.
Eh.
Wanda za a ba mutum kamar zuwa kamar kunama ko maciji.
Eh.
In ya sha maganin ya ɗauka, za a ga ba abin da
Ya same shi. Eh. Ya wannan ya ce akwai magunguna mai tabbaci, akwai magunguna da ake badawa a ce maciji ko kunama ba su cizon mutum. Ya ne su ma ba daidai ba ne. Duka kuskure. Na.
Cikin tambayar da ta biyu, cikin abubuwan da ya gashi ana rataya da shagon gida.
Eh. Na'am.
Ya hukuncin da wani ayatul kursi ko wani abu ne ana samun wani ta dalilin rataya ko
Na'am. Malam ya ce tambaya ta farko kafin mu amsa wannan, ya ce magana da wani abu da za a ba mutum ya rataya ko ya gina ya sa gida ne ce to kai kuma ayatul kursi a ba mutum rubuce a ce ya manna. Shi ma bai yi ko. Muna ganin irin akwai attachments da ake sai da su ayatul kursi, su yasin, su kul ya yi kafirun, kul huwallahu, falaki, nasu, kul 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 za ka gani su da sauransu, duk ba sai ko manzo Allah ya kula waɗannan na sai haka ma malam musulunci su faɗa, bal ma abin da aka faɗa wannan bid'a ne, haramun ne mutum ya rinka ado da ayoyin Qur'ani, ana manna ayoyin Qur'ani da maganganun hadisai a bango, ba ado ake da su, sun karantawa ba a yi wannan, ba daidai ba ne. Mai Tambaya ya ce, to maganin da ake badawa kunama ko maciji, ya ce an ba mutum kunama ba ta ne ko maciji, ya wannan shi ba daidai ba ne. Duka haramun. Babu wani abu da za a ce gashi in ka sha ko in ka ci wai maciji ba zai harbe ka ko kunama ba za ta yi ba kaza ba. Akwai wani soko ne ciki? Babu shi. In akwai shi, manzon Allah ya kamata a samu kunama ta harbe yana sallan nafila, ya ce kai, Allah ya la'anci kunama, duk da ma'aikin Allah ba ta riga ba. Kaga ko wanda za a samu kariya, annabi kamata a samu wannan gare shi. Duk da shi kunama ta kai sai da mata bakar addu'a. A kawai mutum ya kiyaye. Mutum ya ƙoƙari yadda bai dan shi ba a gida ne ko wurin zama ne a magance. In rami ne a bai in ne ne wuraren da suka kamata a zo na wani lokuta ne ka kauce. Ko kwari da suna wasu kwari ba ka sani ko na da sauransu. Da wani lokaci ya za su fito, to sai a kula. A raba yara su rinka mannewa ga gina, musamman lokacin zafi, kereriya kaza, a raba yara da wannan. Shi ke nan ba ka suna wani haka tashi gida, haka ya gida, akwai maciji gidan ba sani ba, ko da ya kai ta kusa, ko da ya kaza ba wanda sani. Wannan shi ake yi. In ta ciji mutum kuma sai ya je ya nemi magani, ko dai asibiti allurar da ake yi, ko kuma abin da shari'a ta ce ana, manzo Allah ya faɗa. Ana samun gishiri da ruwa a foga inda ta harbi mutum. Ana yin wannan. Ana karanta kuma suratul Fatiha. So ko kuma makamancin wannan a riƙa tofa wani kamar hadisi wancan ba Allah suka yi ma wani sarki ko suka nemi kaza ba hadisi. To ana yin wannan. Duk maganin wannan azkar na safe da yamma. Wani sahabi ne ya gaya mai cewa manzo Allah ya ce kunama ta harbe. Ce kunama ya ce da ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, da ka faɗi wannan so uku da kula, so uku da ka yi wannan so uku da bata cutar da kai. Suna cikin azkar na safe da yamma bayan sallar subahi, yana cikin abin da ake yi. In ka yi wannan da safe har yamma ta yi, ba abin da zai cutar da kai. Ko kunama ta harbe ka, za ka ji ta kamar ta, ko da aka duba ka ga kunama ce. Ko ta yi raɗaɗi, ko da aka cewa a je kemis a yi wa allura ko asibiti. Kamin a kai suka ce ta faɗi. Sai ka ba da mamaki, ta a'a wani ce na bace. Ya aka yi azkar kake da safe da yamma. Maciji na iya sara ka ji kamar tarmaɗi ne, kana dibi ka ga maciji. Kuma lahiya lau, a ji a yi sauri kaza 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 ya faru, kuma aka shiru komai bai faru. Ko ka daga ɗaya ka tashi sa ga maciji ko bisa shi ka ruya buga ruya aka yi azkar kai. Da kan lahi gare shi ma lahi Allah ne ke tsare. Ka motsa ya lahi Allah Allah ya ka tashi marwa marwa ki ne sai ka zaɓo ka ga ɗaya ya gudu. To duk waɗannan in mutum yana biyan ƙa'idodin musulunci abin da sauƙi ba kanka da ce kana yau nan masu sauƙi da maciji da kunama dukkanin su ya sai da suna ake magana duk ɗan wannan duk shiriri ta ce ba a yi ba. Allah ya tsare mu kuma Allah ya sauka. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.